Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Rundunar sojojin Najeriya ta ce gwamnatin sojin Nijar ta amince da su yi aiki tare domin yaƙi da matsalolin tsaron da suka addabi ƙasashen biyu. A yayin da masu zawarcin kujerun ƙananan hukumomi ke ci gaba da aje ayyukansu na gwamnati domin shirin tunkarar zaɓen fidda gwani wanda zai gudana a wata mai kamawa. Shi kuwa kantoman riko na ƙaramar hukumar Kumbotso, Dr. Kabiru Usaini, jiyo shi muka yi yana bayanin halin da ya tarar da ƙaramar hukumar tasa da kuma ƙoƙarin da yake na dawo da ita cikin hayyacinta. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Abdullahi Lawal Dalhatu ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya ba su dama. Rundunar sojin Najeriya ta ce gwamnatin sojin Nijar ta amince su yi aiki tare domin yaƙi da matsalolin tsaro da suka addabi ƙasashen biyu. Babban hafsan sojin Najeriya, Janar Christopher Musa, ne ya bayyana hakan bayan tattaunawa da hukumomin sojin Nijar a ziyarar da ya kai ƙasar a ranar Laraba da ta gabata. A ganawar da suka yi, ɓangarorin biyu sun amince da muhimmancin ci gaba da tattaunawa da kuma yin aiki tare wajen tunkarar ƙalubalen tsaro da ya addabe su da kuma ƙarfafa dangantakar da ke tsakanin ƙasashen biyu. Dangantakar dai ta yi tsami a tsakaninsu tun bayan juyin mulkin da sojojin suka yi a jamhuriyar Nijar. Amma babban hafsan tsaron Najeriya ya ce sun fahimci mahimmancin Nijar, kuma wasu ne suke nema su shiga tsakanin ƙasar ta Nijar da makwabciyarta ta Najeriya. Mu duba cewa duk abubuwan da suka faru tun a shekarar da ta gabata zuwa yau, mun ga kuma ya kamata mu ci gaba da hulɗar da ke tsakani inda wasu suka nemi su kawo saɓani a tsakaninmu, a cewar Christopher Musa, kuma ya ƙara da cewa akwai waɗanda suke so su kawo mana tashin hankali domin a wajensu tashin hankalin suke so, amma kuma mun san dukkaninmu ɗaya ne. Mun tabbatar da cewa mu sojoji ne ba 'yan siyasa ba, domin aikin da muke yi na tsaro ne, ji Christopher Musa. To wannan kenan. Da wannan kuma bari mu dawo nan Kano. Jihar Kano da ke shirin shiga zaɓen fidda gwani na shugabancin ƙananan hukumomi wanda ake sa ran gabatar da shi a cikin wata mai kamawa. Wanda hakan ta sa wasu daga cikin masu zawarcin waɗannan kujeru ke ci gaba da ajiye mukamansu da ayyukansu domin tunkarar zaɓen kamar yadda doka ta tanada. Ko jiya mun ji yadda mai taimakawa gwamnan Kano akan harkokin yada labarai, wato Honorable Bashir Aminu BIO, wanda aka fi sani da Bashir Sanata, ya yi bayanin ajiye nasa mukamin domin shiga zaɓen ƙananan hukumomi. Haka abun yake a wajen Honorable Yahaya Musa Kwankwaso, wanda shi ma ya ajiye nasa mukamin na mataimaki mai hidimtawa gwamna, wato deputy protocol, domin shiga takarar shugabancin karamar hukumar Madobi.
A madadina da iyalina da family ɗin Alhaji Musa Sale Kwankwaso Maji Daɗin Kano da al'ummar ƙaramar hukumar Madobi, muna miƙa saƙon godiyarmu ga jagoranmu Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo a bisa dama da suka bani da aka zaɓi gwamnatin mu ta NNPP a jihar Kano. Na zo na gudanar da aiki na, na zo na miƙa saƙon godiyata a gare su 28 ga watan 8 shekara ta 2024, wadda ta zo ranar da na ajiye aiki na na mataimakin mai hidimtawa gwamna a matsayin deputy protocol, domin na je na ba da gudunmawa a bisa kiraye-kiraye da al'ummar karamar hukumar Madobi suka yi da 'yan uwa da abokan arzika da a zo a nemi takarar shugabancin karamar hukumar Madobi. Abba Gida Gida, ina miƙa godiya ta a gare shi bisa gudunmawa da ya bani wajen lokacin da nake gudanar da wannan aikin. Ina roƙon al'umma da su ci gaba da yin addu'a, Allah Ubangiji ya taimaki gwamnatin jihar Kano, gwamnatin Abba Gida Gida. Daga ƙarshe ina roƙon al'ummar jihar Kano da al'ummar karamar hukumar Madobi da su taya mu da addu'a bisa wannan kuduri da muka ɗauko. Allah Ubangiji ya tabbatar mana da alkhairi.
A yayin da Honorable Yahaya Musa Kwankwaso ke bayanin ajiye mukaminsa domin shiga takarar karamar hukumar ta Madobi, Shi kuwa kantoman riƙo na ƙaramar hukumar Kumbotso, wato Dr. Kabiru Husaini, jiyo shi muka yi yana bayanin irin halin da ya riski ƙaramar hukumar tasa da kuma yadda yake yin hoɓɓasa domin ganin ya rage matsalolin da ya tarar a ƙaramar hukumar.
Farko da muka zo, abin da muka fara, mun kalli tsaro, kuma mun yi ƙoƙari mun zauna da 'yan sanda, mun ji matsalolinsu, wanda inda muka kalli cewa a ƙaramar hukumar Kumbotso kusan ba mu da mota guda ɗaya kwakwara ta 'yan sanda. Wannan yasa na ɗauki mataki a wata 1 zuwa 2 na farko na gyara dukkanin motocin da ke police station ɗinmu guda bakwai a faɗin ƙaramar hukumar Kumbotso. Ko mun ci gaba da tattaunawa da DPO, duk abin da ya taso za su sanar da mu. Mun shigo da 'yan bijilanci cikin harkokinmu. Sannan idan ka kalli ɓangaren ilimi, an kawo blocks kusan mazaɓinmu, mazaɓar Fanshekara, a garin Fanshekara da Zawa Ciki ana gina blocks sun guda huɗu a wannan mazaɓa. Idan ka je Na'ibawa, ana gina blocks na primary. Gadama yana nan an gama ginawa. A Farawa an gama gina block na primary. A primary Mariri ana ginawa. Akwai gurare da yawa waɗanda yanzu ana nan ana aikin ginin block na primary, wanda idan ka kalla ya zo daidai da manufar gwamna. Sannan kuma mun yi ƙoƙari wannan karamar hukumar Kumbotso mun kalla harkar ruwa. Na ga mai girma gwamna da mataimakinsa sun damu lallai akan harkar ruwa. Wannan ya bani dama muka ga cewa mu zo da wani sabon abu wanda babu shi. Inda suke da matsalar ruwa, me yasa ake matsalar ruwan, kuma me za a magance? Kamar misali Sheka, Unguwar Rimi, Kureken Sani, dukkaninsu mun rubuta submission mun tura, ko mai girma gwamna ya bamu approval. Wannan tunanin mu ne ya zo. Ana nan yanzu ka je Unguwar Rimi ko kuma Kureken Sani, ana nan ana aikin ruwan, ana sa pipe a ƙasa. Ka je zaka gansa ana yi. Zaka babu wata mazaɓa wadda zaka je a wata 6 nan da muka yi ba za ka tarar da wani aiki da muka yi wanda ɗan adam zai gani kuma zai taɓa kuma zai yaba ba.
Kantoman riƙo na ƙaramar hukumar Kumbotso kenan, Dr. Kabiru Husaini. Shi kuwa Anas Kwankwasiya shigowa ya yi yana cewa lallai al'ummar ƙaramar hukumar Birni sun yi tunani mai zurfi wajen kiran Honorable Munzali Abubakar Dambazau da ya fito musu takarar ƙaramar hukumar a bisa waɗannan dalilai da ya dogara da su.
In yaba wa al'ummar karamar hukumar Birni da suka yi dogon tunani na tuntuɓar Honorable Alhaji Munzali Dambazau da ya fito neman ciyaman na karamar hukumar Birni, saboda hidimtawa al'umma da yi tun kafin zaɓe har bayan zaɓe har cikin shari'a. Wannan bawan Allah bai tsaya ya yi shiru domin taimakin gwamnati ba, Allah ya bada sa'a gwamnati ta tabbata. Wannan dalili yasa al'ummar karamar hukumar Birni suka ga dacewar da su kirawo shi domin ya tsaya takarar neman karamar hukumar Birni.
To ya amsa kiran ne?
A ya amsa kira. Wannan dalilin ne ma ya kawo domin in gaya al'ummar karamar hukumar Birni da jagororin Kwankwasiya, musamman shi jagora Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, cewa wannan dan nasu mai biyayya a wannan tsari na Kwankwasiya ya amsa kiransu domin tsayawa takarar ciyaman na karamar hukumar Birni.
Shi gwanin naka kamar me da me yawa al'umma da kake ganin ya dace su mara mar baya?
To wannan ina ga duk wanda yake cikin karamar hukumar Birni mazaɓu 13, in ka ɗauke gida ɗaya biyu, babu gidan da bai amfana da gidauniyar Ali Munzali Dambazau Foundation ba, wanda ya yi ƙoƙari matuƙa gurin bawa mata jari, ya bawa 'yan makaranta uniform, littattafai da gyaran makarantu da gyaran vocational center a Jakara inda ake koyan sana'o'i na ilimin kwamfuta, jarin kasuwanci da duk wani abu na hidima wanda aka taso. In dai a karamar hukumar Birni ne, in ka zo ka samu wani raba Munzali Dambazau, wannan buƙatar taka insha Allah ta biya.
Sai dai Anas Kwankwasiya na rufe baki sai muka jiyo Abubakar Sani Yusuf mai lakabin Babba daga jam'iyyar NNPP a ƙaramar hukumar Tarauni yana miƙa godiya ga gwaninsa, wato Honorable Awwalu Bardan Tarauni, bisa amsa kiransu na tsayawa takarar shugabancin ƙaramar hukumar.
Madadin kafatanin al'ummar karamar hukumar Tarauni, muna miƙa saƙon godiyarmu ga Honorable Alhaji Auwalu Bardan Tarauni, Bardan Kwankwasiya, a bisa kira da ya amsa na al'umma ya fito mana takara ta shugabancin karamar hukumar Tarauni. Sannan kuma muna kira ga jagororinmu tun daga matakin jiha, mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, da mai girma jagora Injiniya Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso, da mai girma mataimakin gwamna kwamishinan ƙananan hukumomi Comrade Malam Aminu Abdulsalam Gwarzo, da mai girma jagora Injiniya Suleiman Sani, da mai girma jagora SSA Honorable Baba Umar Tarauni, da mai girma zababben dan majalisar tarayya mai wakiltar karamar hukumar Tarauni Honorable Injiniya Muktar Umar Yarima, da mai girma dan majalisar jiha mai wakiltar karamar hukumar Tarauni Honorable Kabiru Dahir Sule ADS, da lokaci yayi da ya kamata a duba masoya waɗanda suka yi hidima suka wahalta da kuɗin su da lokacin su irin su Alhaji Awali Bardan Tarauni, a saka musu. A bisa haka muna kira da wayannan jagorori namu masu albarka da lokaci yayi da ya kamata a zo a dafa wa Honorable Alhaji Awali Bardan Tarauni shi ma ya kai ga gaci sakamakon irin gudunmawa da yake ba wannan tsari. Ka je Darmanawa ka tambaya, ko ka je Tudun Fulani, kuma ko ka zaga karamar hukumar Tarauni, kullum a cikin hidima yake, gyara makarantu, ba wa layuka gudunmawa, kyautata wa 'yan jam'iyya, riƙe al'umma. Ka zo gidansa ka ga yadda yake tiritiri da al'umma. Alhaji Awali Bardan Tarauni ya cancanta kuma mu mun san zai iya.
Da kalaman na Abubakar Sani Yusuf, bari shirin namu ya leƙa jihar Jigawa, inda muka jiyo Faisal Jazulika Zaure Yana yaba wa gwamnan jihar Malam Umar Namadi Ɗanmodi da ya baiwa matasa damar shiga takarar shugabancin ƙaramar hukumar.
Muna yaba mai girma gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi Ɗanmodi bisa sahalewa da amincewa matasa su zo su takarar shugabancin ƙaramar hukuma a wannan kakar zaɓe, musamman ma muka kalli ƙaramar hukumar Roni. Dan takarar shugabancin ƙaramar hukumar Roni, Dr. Abba Ya'u Roni, gogaggen mutum ne, mutum ne mai ilimi wanda zai kawo ƙaramar hukumar Roni ci gaba da mutanen ƙaramar hukumar Roni, musamman ma matasa za su samu ayyuka wanda za su yi, kuma za a samu da ƙaramar hukumar Roni abubuwa wanda za a daɗe ana amfana. A kakar zaɓen shekarar 2023, zaɓen mai girma gwamnan jihar Jigawa da sauran zaɓuɓɓuka, mun ga duk irin gudunmawar da Dr. Abba Ya'u Roni ya ba jam'iyyar APC har Allah ya tabbatar da nasara. To ɗauko Dr. Abba Ya'u Roni a bashi takarar shugabancin ƙaramar hukumar Roni, mu wannan abin muna ganin mai girma gwamna yayi daidai, domin da mu aka yi zaɓen nan, da mu aka shiga lungu da sako, duk wanda ya ba wa jam'iyyar nan gudunmawa mun sani. To muna tabbacin cewar mutanen ƙaramar hukumar Roni, in Allah ya yarda, za su yaba da shugabancin Dr. Abba Ya'u Roni. Dan siyasa ne, muna da yaƙini da kyakkyawan zato insha Allahu akan sa ƙaramar hukumar Roni za ta samu ci gaba. Haka dan takarar shugabancin ƙaramar hukumar Kazaure, Alhaji Mansur Dabuwa, shi ma mutum ne jajirtacce, ƙaramar hukumar Kazaure za ta samu ci gaba. Haka dan takarar shugabancin ƙaramar hukumar Gwiwa, Honorable Muhammad Zakar CNS, gogaggen ɗan siyasa wanda yake bada gudunmawa da taimako ta kowane ɓangare tun kafin ya zama ɗan takara. Saboda haka mutanen ƙaramar hukumar Roni, muna tabbatar muku da cewar ku fito ku yi abin da ya kamata, ku sahalewa Dr. Abba Ya'u Roni ya zama ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukuma. Idan ya zama shugaban ƙaramar hukumar Roni, Dr. Abba Ya'u Roni zai abin da ya kamata domin mai da Roni sabuwa.
Faisal Jazuli Kazaure kenan, matashin ɗan siyasa daga jihar Jigawa. Idan muka sake dawowa nan jihar Kano kuwa, Comrade Muhammad Bello Bala, wanda ke matsayin mataimakin shugaban ɗalibai na arewacin Najeriya, muka jiyo a yayin wata ziyara da suka kai wa shugaban ƙaramar hukumar Gari bayan sun gabatar da wani taro kan illolin shaye-shaye a tsakanin matasa da kuma irin gudunmawar da shugaban ƙaramar hukumar yake baiwa matasa.
Makasudin abin da ya kawo mu wurin shugaban ƙaramar hukuma na Kiru, mun yi taro ne akan abin da ya shafi illolin shaye-shaye da matasa suke fama da shi a arewacin Najeriya da ma Najeriya baki ɗaya. Ana cikin al'umma wanda a Northwest muka zaɓe shi, shi ɗaya tilo a jihar Kano wanda muka karrama shi da talban ɗaliban Arewa sakamakon a matsayin shi na ɗan gwagwarmaya wanda yake da matsakaicin shekaru, musamman irin taimako da yake ta yi a harkokin matasa da ɗalibai da suke wannan ƙaramar hukuma ta Kiru. Ya ibi ɗalibai guda 64 waɗanda suke da qualification na NCE wanda ya ba su aikin yi, wanda tuni yanzu sun fara aikinsu a jihar Kano. Na biyu, ya ibi student a School of Acquisition Center da ke Dangote da ke nan jihar Kano. Ɗalibai da suke Sa'adatu Rimi University of Education, ɗalibai da suke Kano University of Science and Technology ADUX, ɗalibai da suke Northwest University, muna da labarin irin taimako da ya yi musu wurin biyan registration na makaranta, irin asibitittuka da masallatai da yake ta ƙoƙarin gyarawa a wannan ƙaramar hukuma ta Kiru Local Government.
Mataimakin shugaban ɗalibai na arewacin ƙasar nan kenan, Comrade Muhammad Bello Bala. Idan muka leƙa ƙaramar hukumar Ƙaraye kuwa, shugaban jam'iyyar NNPP na wannan ƙaramar hukuma, Honorable Abubakar Yola, ne ke bayani a yayin ziyarar da mai neman tsayawa takarar ƙaramar hukumar Ƙarayen a jam'iyyar NNPP ya kai masa, wato Kaftin Mansur Kurugu.
Mun ji daɗin wannan yunƙuri da aka yi, saboda irin waɗannan dama ke so su fito domin riƙe amanar al'umma, saboda sun yi lokacin da ba a ba su komai ajiya ba, suna hidimtawa al'umma da duk wasu abubuwa kashi-kashi daban-daban. Balantana ka ce ka ɗauki amana ka danƙa musu, kaga ka tabbatar ba gara ba zago, barewa ba ta yin gudu ɗan ta a tafe. Mun san tarayyar su da jagororinmu a sama, mun san shi ma in ya zo ba zai wani abu saɓanin abin da suke yi ba. Duk duniya ana yabawa ɗariƙar Kwankwasiya, kowa ya san mai girma Kwankwaso irin ƙidar shi. A yanzu haka dalili kenan da ƙasar nan gaba ɗaya ake ta kira ya za a yi a kawo shi ya riƙe gwamnatin ƙasa. To kuma 'ya'yan shi mun tabbatar suke wannan abu na irin nashi shi za su zo su yi a ƙaramar hukuma. Wannan shi ne abin da muke buƙata ƙaramar hukumar Ƙaraye, kuma za mu ba da goyon baya 100%.
Honorable Abubakar Yola kenan, shugaban jam'iyyar NNPP a ƙaramar hukumar Ƙaraye.
Shi kuwa Ado Alasan Zakirai mai lakabin ɗan Ado godiya ya zo da ita ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya azurta su da ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Gabasawa da Gezawa, wato Honorable Muhammad Ciroma na Laraba, bisa yadda yake kyautatawa al'ummar da yake wakilta.
Ba dan komai nake godiya ga Allah ba, ya rabauta mu da ɗan majalisar tarayya Muhammad Ciroma na Laraba, domin tunda muke bamu taɓa yin ɗan majalisa Gabasa da Gezawa ba irin sa, jajirtacce mai kula da 'yan jam'iyya, wanda bamu taɓa ganin ɗan majalisar da ayyuka irin nashi ba. Ya ba da taki shekarar da ta wuce buhu 130 Gabasawa, buhu 160 Gezawa, liquid fertilizer tank 80 Gezawa da Gabasawa. Sannan ya ba da scholarship ɗaliban da suke karatu a BUK, chemistry 35,000, science 30,000, art 20,000. Sannan ya yi general scholarship 10,000 10,000 Gabasawa da Gezawa, in ka haɗa mutum 200 abin da ya bayar. Ya raba shinkafa tank 167, sannan ya raba taki, ya raba gero tank 90, Gezawa buhu 50, Gabasawa buhu 40. Sannan ya yi empowerment 20,000 20,000 Gabasawa da Gezawa, ko ina mutum 100 100, idan ka haɗa zai baka 200. Sannan ya sa sola a ƙauyen Gabasawa ƙauye 17, sannan ya sa sola a ƙauyen Gezawa 20. Sannan ya ba da permanent and pensionable offer 11 Gezawa da Gabasawa. Sannan ya yabi 'yan sanda mutum 10 Gabasawa da Gezawa. To saboda haka muke wa Allah godiya da wani ɗan majalisa da ya rabauta mu da shi. Taɓa samun irin wani ɗan majalisar ba sai a wannan lokacin. Kuma Ciro ma kai ta tayi kai ta tayi.
Sarkin yaƙin Muhammad Ciroma na Laraba kenan, Ado Alasan Zakirai. Shi kuwa Ibrahim Ma'azam Sanata a nasa ɓangaren yabawa mai neman takarar shugabancin ƙaramar hukumar birni yake, wato Honorable Bashir Sanata, inda ya ce in dai cancanta ake nema to daga kansa sai dai a koma baya.
Idan kana maganar tarbiyya da nagarta, Bashir Sanata daga gidanta ya fito. Wanda ya san mahaifinsa, rayuwarsa ta ƙare ne a makaranta da masallaci da wajen wazifa. Idan kana maganar karamci da kyautatawa, Bashir Sanata daga gidan ya fito. Bashir Sanata, abin da ya sa ka gan mu mun zo nan, baka da kuɗin da zaka bamu, baka da kalaman da zaka mana domin mazancen muke, amma mu'amalarka da karamcinka da mutuncinka ya sa muka ce bikinka ba naka bane, namu ne. Kafin kai Bashir Sanata an gwada mutane da yawa a rediyo. Akwai wanda aka fara bashi kansila, aka bashi kantoma, aka bashi MD, ya ƙara MD, ya tafi national yake assignment, ɗan rediyo ne. Akwai wanda ɗan rediyo ne a harkar nan ya yake sanata a halin yanzu. Akwai wanda ɗan rediyo ne a harkar nan ya kantoma, ya kwamishina, ya ƙara kwamishina. To mu mutanen da muke magana a kan rediyo muna iya zama komai, muna iya yin komai. Idan aka ba mu dama za mu ga abin da za mu a wannan zubin kai maka ta su gaba. Duniya ta sani shine da murya ɗaya da yawo ɗaya muna yin Bashir, muna goyon bayan Bashir, za mu tallata Bashir, za mu tsaya wa Bashir, kuma duk wanda ya faranta wa Bashir ya san mu yayi wa. Kalubalen da yake karamar hukumar Birni tana buƙatar mutumin da zai iya sa takalmin dama iya sa na hagu, tana iya sa wanda zai iya sa bakin gilas ya sa farin gilas. Duk wa'annan Bashir zai iya. Akwai wanda ya rungumo kuɗaɗe yana rabawa jagorori, ya gane cewa Kwankwasiya ba yunwa ake ji. Akwai wanda ya laɓe garin ma baya zuwa, amma yana takarar tasa ce shi za a bashi, ya gane binni ba a karfa karfa.
A yayin da Ibrahim Mu'azzam Sanata ke faɗin cancantar nasa gwanin, shi ma sarkin yaƙin jam'iyyar APC na yanzu, wato Honorable Sale Kala Kawo, bayanin martabar wakilin ƙaramar hukumar Gezawa yake a majalisar jiha, wato Abdullahi Yahaya Tsamiyar Kara na jam'iyyar APC, inda yake jibintar lamuran al'ummar da yake wakilta.
Wakilin karamar hukumar Gezawa, bana jin akwai wani ɗan siyasa yanzu a karamar hukumar Gezawa wanda zai fito iko gayya ko ibigi ƙirji ya ce zai haɗa kansa da shi a gurin tallafawa al'umma, domin mutanen Gezawa da bakinsu suke faɗa irin ayyukan da ya musu, musamman yanzu in ka ɗauki transformomin da suke mazaɓin karamar hukumar Gezawa, ya biya gyara da yawa daga cikin transformomin nan. Haka ɓangaren ruwan sha, in ka ɗauka bohol bohol ɗin da ake da su a karamar hukumar Gezawa wanda suka daina aiki da yawa, ya bi irin wa'annan, ya bincika, ya ga abin da zai iya yi, yayi banda gina sababbi. Bawan Allah nan ya zo iwaye gari ya shiga cikin karamar hukumar, ya ɗebi matasa zunzurutu wanda a aljihunsa zai biya su don su taimaka masa gurin ganin zakulo irin abin da al'ummar karamar hukumar Gezawa suke so, wanda suka zo su bashi labari, shi kuma i shiga iga ta ina zai iya taimaki akan wannan tsarin. Yan social media ba a bar su a baya ba, ya ɗebi wayoyi ya raba musu don su ringa bincikowa suna haskawa duniya irin abubuwan da ake ciyar da karamar hukumar Gezawa gaba akan irin wannan. Ai yanzu magana da ake maka, a karamar hukumar Gezawa ko dan majalisar na tarayya Bai yi wa mutanen Gezawa abin da wannan bawan Allah ya musu ba. So wannan bawan Allah ya fitar da yankinsa kunya, kuma na yi imani da mutanen yankin sun lashe takobin, shi ma za su sake fitar da shi kunya. Takara kowace iri ce, idan ya tsaya za su tsaya tsayin daka su ga sun fitar da jam'iyyar APC kamar yadda ya fitar musu ita kunya, su ma kuma za su ƙara tsayawa tsayin daka su ga sun fitar da shi kunya.
Honorable Sale Kala Kawo kenan na jam'iyyar APC a nan Kano. Shi kuwa Alajiji na Goda kira yake ga 'yan Kwankwasiya da su ci gaba da jajircewa akan harkokin siyasa kamar yadda suka gada da gurin jagororinsu, har ma yake kafa misali da Honorable Akibu Sarki Mahmud Gaya, wanda ke neman tsayawa takarar shugabancin ƙaramar hukumar ta Gaya.
Kullum muna kiran 'yan Kwankwasiya wanda suka wahalta wa wannan tsari namu, suka yi hidima, suka yi abubuwa wanda ya kamata. To ya kamata su fito su tsaya su jajirce su yi aiki kamar inda mai girma gwamnan jihar Kano yake tararraba amanoni ga mutane masu amana. Akibu Sarki Mahmud Gaya ɗan kishin ƙasa ne, dukkanin harkar nan ta siyasa tare muke yi da shi, kuma na yi farin ciki, na ji daɗi da ya tsinci kansa a wa'anda suke neman sa angwance ga kujera mai muhimmanci, kujerar ƙaramar hukumar Gaya. Ina roƙon Allah isa shi ne zai zama zaɓarɓen ciyaman na ƙaramar hukumar Gaya. Mun yi kamfen tare da shi, na ga irin kishinsa, na ga irin san al'ummarsa, na ga irin ƙaunarsa da mai girma Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, na kuma ga irin ƙaunarsa ga mai girma gwamna ga kuma jam'iyya. Shi sanata tsoho da kake tunani mai aiki a babbar riga, ai ya san ni, na san shi. Me ya aikata, me ya manta da yake so ya ɗauka ko yake so ya kawo wani ya ɗauka? Menene zai sa wani a cikin Kano ya ce ya zaɓi APC ko ma a Najeriya? Ka duba irin bala'in da talaka yake ciki, kana ganin tattalin arziki inda suka ragargaje shi, kana ganin inda talaka ake kama shi, inda san ana kama kaza. Yaya za a yi wani ya sake zaɓen APC? Me za a yi da ita? Harkar ruwan sha, gyaran hanyoyi, kwalbatoci. Mai girma gwamna kamar inda yake harka akan maganar ilimi, to shi ma Akibu abin da yake magana kenan.
Babban mai taimakawa gwamnan Kano kenan akan harkokin yaɗa labarai, Alajiji na Goda. Da wannan kuma za mu karkare da kalaman matashin ɗan siyasa, wato Rabi'u Abdullahi ɗan Shayi, wanda ya shigo yana wasu maganganu na siyasa akan Honorable Ismail Murtala Zawa'i.
Idan har Zawa'i wannan abubuwan da kake kana yi ne don Kwankwasiya, to sai ka ɗau hali irin na 'yan Kwankwasiya, domin mu duk inda kaga ɗan Kwankwasiya usul bai yadda da mutumin da ya masa alkhairi ya zo ya saka masa da sharri ba. Mu kullum abin da jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso yake faɗa mana shine mu riƙe amana, mu kyautata wa al'umma, kuma kar mutum a yadda a kulle ƙofa da shi a yi wata mu'amala ta sirri ta mutunta juna, ya fito kuma ya ci gaba da faɗar wannan sirri da aka tattauna da shi. Idan ka zama wannan, to ka zama ba ɗan Kwankwasiya ba. Don haka ni na san Ismaila Murtala Zawa'i, waɗannan abubuwa da kake wai kana cikin tsarin Kwankwasiya, wallahi azim Zawa'i, ni na fika Kwankwasiya, kuma kai ma ka sani ni ba sa'an ka ba ne a tsarin Kwankwasiya, domin lokacin da ake neman gudunmuwa irin tamu ta gwagwarmaya, lokacin muka tsaya tsayin daka wajen kare mutuntakar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da gwamnan Kano Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, domin lokacin ma Abban ma ba a kawo shi takara ba, kuma haka muka tsaya. Ban taɓa rawa a tsarin Kwankwasiya ba, kuma wallahi da gwamnati ba gwamnati zan ci gaba da bin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Kai ko Zawa'i, a yanzu aka ce Kwankwasiya ta rasa gwamnati, zaka tattara kayanka ne ka koma daga inda ka fito, domin ni na san kai ba dan Kwankwasiya ba ne usul. Mu abin da muka sani Kwankwasawa shine halacci da saka alkhairi da alkhairi. Sanata Barau ɗin nan ko babu komai yayi ma abin alkhairi ba ɗaya ba ba biyu ba. To abin da muke so a siyasa, ko da so ɗaya dan adam ya taimake ka, ba lalle al'amarin siyasa ba, ka ci gaba da riƙe wannan abin a zuciyarka, an maka abin alkhairi, Allah kuma ya baka dama kai ma ka saka alkhairi da alkhairi.
Rabiu Abdullahi ɗan shayi kenan na jam'iyyar NNPP, kuma da kalaman nasa muka kawo ƙarshen shirin naku na Kowane Gauta a wannan yammaci.
Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
Don haka a madadin 'yan uwa abokan aiki Salisu Baffayo, Adam Suleiman da Murtala Abdullahi ɗan Sudu. Umar Suleiman Sagagi ke sada mu da ku a koda yaushe, dukkaninmu ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango, ni Abdullahi Lawal Dalhatu nake cewa mu kasance lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.